Wa inna ilaihi raji'un. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sarkin da ke raya wanda ya so, a inda ya so, ta yanda ya so, ya kuma ɗauki ransa kamar haka. Tsira da amincin Allah su tabbata ga uban halitta, shugaban jiya, mai gidan yau, cikamakin tsarin gobe, da alayensa da sahabbansa gwargwadon girmansa.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masoya manzan Allah.
‘Yan uwa, ku sani, hakika a cikin rashin lafiya da rasuwar ɗan uwanmu Malam Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege akwai aya wanda take nuna soyayyar Allah gare mu ta mu tashi mu riƙe Annabi haikan. Bakin rai bakin fama, shakka babu Fadar Bege mutum ne wanda ya tafiyar da rayuwarsa gaba ɗaya cikin shauƙantar da mutane da zaburar da su cikin soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam, rai da jiki, jini da tsoka, hankali da tunani, dukiya da ilimi. Kamar yadda ya koya daga jagoransa Sayyidi Sharif Sani radiyallahu ta'ala anhu. ‘Yan uwa, ya kamata mu sani da himma ne ake samun annabi, ba da addu'a kaɗai ba. Kar mu yaudari kanmu ta hanyar faɗin Allah ya bamu itasa ba tare da mun yi aiki irin nasa ba. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Ina tuna sanda ka zo min da azumi kake gaya min murna damunka. Ina tuna sanda kake cewa ko da rai ko ba rai kana tare da manzan Allah. Ina tuna sanda ka kira ni kake cewa ne maka shaida wallahi kai masoyin manzan Allah ne. Ina tuna sanda za mu tafi Zin ta jihar Taraba isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kake cewa gara ka mutu a can, da faɗinka rayuwa ita ce hijabin duk wani mai rai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina tuna sanda Sidi yake cewa ka zauna, kake cewa yanzu haka za a barka a gida kamar mace. Allahu Akbar. Har daga baya ka fashe da kuka, har Sidi yake cewa ka zauna kai da Hafiz Abdallah, daga baya sai ku taho in ka ji bari. Allahu Akbar. Ina tuna sanda na tafi na barka dan tafiyar ba za ta yi a gunka ba. Ina tuna majalisi da na fara samu a garin Abbari, da na kalli gurin zamanka sai ido na ya cika da ƙwalla. Abin da yake rikita ni shine yawan tambayoyin da mutane suke yi min na kana ina. Ban manta da sanda na kasa barci ba, wanda har sai da kai ni ga yin wannan kasida. Ina kuka rashin lafiyarka, ina kai karar ta gurin Allah da kamun kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar haka.
Babu komai annabin dai.
Rabbana, ga ɗan uwana wanda ya fi gaban aboki, na sani kai ke da ikon ɗauke cuta jalla sarki, na fake da isar ma'aiki, taimake muka ba shi sauƙi, ba tsimi kuma ba dabara, sai ga kai a jikan mataki.
Babu komai annabin dai.
Kai salati kai salami wanda bai da sufa da suna, nan ga mai ruhin aminci, shugaba a dare da rana, sai ka sa hasken salatin a cikin waraka gwanina, ka aje shi cikin jikinsa, fada mai ƙaunar nabina.
Babu komai annabin dai.
Zuciyata ba sukuni, na ga mai himma ya shayar a cikin zarafin ma'aiki, yanzu shi ciwo ya kayar. Duk da dai wasu ma suna can, sai a kwantar sai a tayar, sai mu ce mun da Allah, haka ma liɗufi ya bayar.
Babu komai annabin dai.
Mai yake ɗaga hankalina har ya sani na kasa barci, ‘yan uwana tambaya ce wadda ke hana cin abinci. Fada gwarzon jarumi ne mai yawan himma da naci, inda duk aka ce ma'aiki za ka gan shi cikin azanci.
Babu komai annabin dai.
Bai gudun iska da rana ko ruwan sama ko sanyi, duk dare zai ke ta hanya, zarafinsa kawai yake yi. Annabin dai, annabin dai, shi yake faɗakar da bayi, ba batun kusa ko nesa, ko ina tafiyarsa zai yi.
Babu komai annabin dai.
Muka damu ƙwarai da gaske, shi koko a jikinsa samsam, don kwa mai ƙarfin hali ne, ko ina ka gan shi gamgam, bai tunawa ma da kansa.
Banda annabi bai gani sam, gaba dai a cikin ma'aiki ya riƙe lamarinsa kamkam.
Babu komai annabin dai.
Tafiyar mu jihar Taraba ita ce maganar ta taso, za mu je zindan isarwa ruhi da jiki mu fanso. Ga Sharif babban ubanmu ya kira mu kiran a taso, fadago in ba lalura har da shi tawagar ta kunso.
Babu komai annabin dai.
Za mu je ko babu ruhi, ya faɗa haka dai da sauri, sai ubanmu ya ce ya zauna har jikinsa ya ɗanyi kwari. Kwataho daga baya fada kai da Hafiz dan siruri, da na'am ya rufe bayanin dan a gan shi cikin kumari. Tun da safe na je gidansa sai na gan shi yana ta kuka, sai na ce me ya faru wanda har ya shige gabanka? Yau ana sha'anin ma'aiki ga na kwanta kamar a ɗauka, take sai na fashe da kuka, zuciyata na ta suka. Randa zan tafi babu shi dai, lafiyar ba ta zo jiki ba, ban iya yi masa sallama ba don ba zan yi ido da shi ba. Na sani burin masoyi bai wuce na zama da shi ba, fada mun shaida hakika ban daɗa ba kai gwani ba. A garin Abbara tabbas na yi kuka ba kaɗan ba, in na duba gurin zamansa sai na bi shi kawai da duba. Sidi zaune ina gabansa ban ga fada ba bai iso ba, zuciyata sai ta cushe wanda ban taɓa yi da ɗai ba. Jama'a cewa suke yi wai fada yana ina shi, gashi amsar tambayar su babu jin daɗi da haushi, duk da na san addu'ar su za ta tashi ta je gare shi. Tambayar na yi min azaba sai ka ce an ba ni kashi. Sidi ne ya wuce jigani ya mayar ni a hayyacina, ya faɗa ruhi ya karɓa sai na koma hankalina. Majazubaina ta tsalle har wasunsu suna a kwana, wa kafani da hibban fada ya isa ambatona.
Babu komai annabin dai.
Inda za a ji zan yi kuka ko a zuciya ko da ƙarfi, bari in nutsi in karanta damuwa a gaban Nazifi, wanda zai yi ake gayawa gani gun mai kawo da zafi, mai akwai duka bai da babu, garkuwar madadi ladifi.
Babu komai annabin dai.
Shugaba don bayyanar nan wadda ke gajiyar da ɓuya, shugaba don faruwan nan mai mayar da gaban ta baya, shugaba don lafiyar nan mai shiga nafsu zakiya, shugaba don walwalar nan ta cikin wata dullaliya, shugaba domin wakilcin da kake wa ilahu kafi, shugaba domin khilafar ka cikin ismul mu'afi, shugaba domin kujerar da ka hau ka fito a shafi, shugaba dan tasrifin ka cikin ainul ladifi, shugaba kai dan tajallin ka cikin waraka da sauƙi, shugaba dan tabbacinka a nufin Allahu baki, shugaba dan kariyar nan ta cikin sunan sawaki, shugaba gafa da naka fatanmu ya samu sauƙi.
Babu komai annabin dai.
Rabbu dan sirrin ajibu na cikin sunan samahi, Rabbu dan ƙarfin jikinsa da kulawar nan Ilahi Rabbana dangar kuwar nan da kai wa nabiyu jahi, Rabbu dan hasken kadaitar kadarin larai bafihi, Rabbu dan mimun ta amin ɗauke ciwon nan da sauri, Rabbu dan ainin afu wanda kai wa bugu da ƙari, Rabbu dan shino shifa'a wadda ba ta zuwa da sauri, dan isar kadarin ma'aiki da yawan zuna albashiri.
Babu komai annabin dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Babu komai annabin dai.
To ashe sun fi musansa khalikinsa da annabinsa, fada ya tafi yanzu kenan babu shi sai ambatansa, duk da dai tarin kasidin da ya yi wa Ubangidansa, watakila su bakewa ko su zam rahama da fansa.
Babu komai annabin dai.
Alhamis kam na yi kuka na fice daga hayyacina, fada na kalmar shahada zai wuce a gaban idona, hankalina ya ɗimauce ca nake yi ɗan uwana, kar ka bar ni ka dakace ni, rayuwarka tana da rana.
Babu komai annabin dai.
Murmushinsa ya bani sauƙi har na ɗauka babu komai, yunƙurin kurɓar ruwansa sai ta sani na manta komai. Ramla ce ta rikirkita ni da ta ce mun kai da komai, rasuwa zai yanzu yanzu na riga na gane komai.
Babu komai annabin dai.
Ƙoƙarin abban Salahu shi ya sa nutsuwa jikina, ca yake kai mumini ne, ya kamata mu gane juna, duka mai rai mamaci ne, ka fahimta ɗan uwana, sai ya sani cikin suluki, da kaɗan in canza suna.
Babu komai annabin dai.
In ya numfasa hakan nan sai a take da kamshi, ga mushaffa'unan da Ramla sun riƙe masa hannuwan shi. Likitan ya fito ya duba sai ya ce mana babu ran shi, babu mai haka banda Allah, banda ikon in ji haushi.
Babu komai annabin dai.
Na ɗaga na buga wasidi sai ya ce yau wacce rana, sai na ce masa Alhamis ce balaka a cikin jikina, sai ya ce min babu fada, bai jira amsa ba guna. Na katsar da wayar da kuka, yau fa na rasa ɗan uwana.
Babu komai annabin dai.
Fada shi kenan gamanmu ya zamo sai dai a barci, fada shi kenan zamanmu babu hira da cin abinci, fada shi kenan gurina rayuwa ta haifi kunci, fada ya koma ga Allah ni kwa yau na aurɗaci.
Babu komai annabin dai.
Muka zo mu gidan sharifi, ‘yan uwa duka na ta kuka, na ɗaga shi na rungume shi, zuciyata na ta suka, murmushinsa ya sa ni sauri, wai zato na za ya farka, mutuwar mu daban da saura, in ji Baba Sharu ya ɗauka.
Babu komai annabin dai.
Rabbana dan gafarar nan mai shiga nuru zalami, Rabbana dan rahaman nan ta cikin badarun tamami, Rabbana dan luɗufin nan mai shiga ainun na'imi, Rabbana dan rangwamen nan na cikin sirrin salami. Allah ka ji kansa, Allah ka daɗa masa kusanci da nan niƙa zuwa sayyidina Rasulullahi. Allah ba dan mu ba.
Makalla, muna da tambaya.
Bismillah, ina sauraron ku.
Shin ya samu sauƙi ne bayan tawassulin farko da aka gabatar?
Gaskiya ne, dan washe gari ya kira da misalin ƙarfe 7:30. Mun yi hira aƙalla minti 30, dan sai da na karanta mashi wannan kasida ta tawassuli gaba ɗaya da farko. Yake cewa Hafiz Abdallah na gode maka, Hafiz Abdallah na gode maka, Hafiz Abdallah na gode maka. Ya faɗi haka aƙalla sau 7. Daga baya kuma muka yi addu'a gaba ɗaya muka rabu. Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. Ina dawa Kano kuma sai na ƙara ganin sa a cikin halin da tafi na bashi, wanda shine Allah ta'ala ya kaddara zai zama ajalinsa. Allah ka ji kan fada, Allah ka ji kan fada, Allah ka ji kan fada.
Amin dan sa'adatul anam.